Rahmanir Rahim. Bintalo, babi na biyar. Daga inna har Bintalo, kallon mamaki suke mata, amma da Bintalo ta fuskanci babu wasa a maganar ta, sai ta ji daɗi a ranta, ko ba komai za ta bar ƙauyen nan dan ya ishe ta. Inna ce ta katse mata tunani da cewa mu bi ku mu koma birni Hajiya, ya zan yi da 'yar sana'ar kuka da daddawar da nake yi? Ko a birni ba amfani kuke da su ba, kuma ba shi na dogara. Babu komai inna, ai ba sai kin yi wata sana'a ba, na ɗauke muku komai, babu abin da zai gagara da yardar Allah. Inna za ta yi magana Sahara ta ce, inna kar ki ce komai idan ba amincewa kika yi ba. Dan Allah in nake amince, ko dan yar marainiyar Allah da kike riko. Ba dan komai muke so mu dawo ku dawo wajen mu ba, sai dan tausayin halin da kuke ciki. Gashi yanzu samarin gari sun ga Bintalo ta zama cikakkiyar budurwa. Kowa harin ta yake. Idan hakan ta faru inna wa gari ya waya. Kalaman Sahara ne suka sa jikin inna yayi sanyi, ta ji zuciyarta ta fara aminta da maganar su. To amma haka za su tafi gidan mutane su tare a ce komai su za su yi musu ba dangin iya ba na baba. Shikenan, na ji duk bayanan ku, babu komai za mu bi ku, amma sai dai mu zauna a matsayin bayan ku. Ma'ana ba su yi muku bautar gida. Ni a matsayin uwa zaki zauna tare da mu, Bintalo kuma a matsayin ya na ɗauke ta. Haba inna, ya yake son ki hana mu samun ladar da muke niyya? Mama ta faɗa tana kallon inna. Inna da kunya ta kama ta ce shikenan, Allah ya ba mu haƙurin zama da juna. Cikin farin ciki suka amsa da amin. Sahira ta ce ya kamata fa mu je wajen mai gari dan dole ne shi ma ya hukunta yaron shi. Mama ce ta ce no Sahira, tunda bai cimma burin shi ban bar shi da Allah, dan wannan abin zai zama bata suna ne ga Bintalo. Dan wasu cewa ma za su yi ai ya lalata ta. Inna ta ce haka ne, kin yi gaskiya Hajiya, tunaninmu ya zo ɗaya. Mama ta ce dan Allah in nake daina kira na da Hajiya, ni fa yarki ce, ki kira ni da Amina, ta faɗa tana murmushi. Suka yi dariya dukansu kafin Sahira ta ce inna ya kamata mu tashi, ku shirya mu tafi, yamma ta yi. Inna ta dariya ta ce a daga magana ai kya bari mu yi sallama da abokan arziki ko? Zambara baki ta ce to inna ai gobe sai ki je ki yi sallama da kowa, jibi idan mama da Hamma suka zo taron buɗe makaranta sai ku taho, amma Bintalo kam yau za mu tafi da ita, sai dai ta zo da yawo. Sahajiya Sahaira da ƙarfin hali ake. Hakan kawai aka yi, Bintalo ta shirya don Sahaira hana ta ɗaukar komai ta yi, suka yi sallama da inna. Suka tafi suka bar inna da kewar jikarta wacce tun da aka yaye ta ba su taɓa rabuwa ba. Ba su suka isa birnin Abuja ba sai misalin 9 na dare. Bintalo tun tana ware idanuwa ta ga yaushe za su isa har barci ya kwashe ta. Dan tun da take bar taɓa doguwar tafiya ba. A hankali Sahaira ta fara tashin ta, tana farka ta gansu cikin wani tankame mai gida. Tana fitowa ta murza idanuwanta sosai a fili ta furta nan kuma ina muka zo? Sahaira ta yi murmushi ta riko hannunta kafin ta ce nan gidanmu ne. Ki saki jikinki kin ji ko? Fisge hannunta ta yi daga rikon da Sahaira ta yi mata. Kina nufin a nan za mu zau? Kafin ta rufe bakinta ta yi ido huɗu da wani ma'aikacin gidan da kayan sojoji. Buɗe idon ta yi da ƙarfi ta kulle ta ce wallahi ni kuma idanu wajen inna. Ba zan iya zama a gidan sojoji ba, da na sani ban biyo ku ba. Haka kawai ku kawo ni gidan sojoji in je su harbe ni. Dariya mama da Sahaira suka sa. Ana cikin haka sai ga sauran ma'aikatan sun ƙara sosai sanin da zuwa suke masu. Jikin Sahaira ta shige ta kankame ta tana na roƙe ku kuma da na gida, wallahi ba zan iya zama ba. Haka kawai da raina da lafiyata, ni fa ba laifi ne ba da za ku kawo ni gidan sojoji, kuma yarda ni dan Allah. Rikota mama ta ce haba Bintalo, ki natsu, babu abin da za su yi, masu aiki ne da masu gadi, ba sa komai kin ji. Sahira ta kara da cewa haba yar kanwata, muna tare da ke, babu wanda zai cutar da ke. Ballanta ma waɗannan da yake gani da ba su cutarwa ba ne, aiki kawai suke yi da kare lafiyar mu, ki kwantar da hankalin ki kin ji. Da haka suka lallaba ta ta yi shiru. Sahira ta kama ta suka shiga, mama na ɗauke da Faruk a hannu. Suna shiga falon Bintalo ta saki baki da hanci sai kallo take. Takalmanta ta cire ta riƙe a hannu kamar wacce za wani zai gudu da su. Sahaira ce ta yi dariya ta ce nawa saka takalman ki a kafar ki, karki damu. Zubara baki ta ce ni wannan ledar taku tayar su mai shegen santsi ai sai na faɗi na karye. Dariya Sahaira ta dinga kyakyatawa har da riƙe ciki, haka ta bar ta ta kai ta ɗakin ta. Ta shiga toilet ta haɗa mata ruwan wanka ta ce ta shiga ta yi wanka sai su je su ci abinci. Da ƙyar da drama Bintalo ta yarda ta shiga toilet ɗin, don sai ta shiga sai ta fito da gudu, wai ita tsoro yake bata. Bayan ta yi wanka ta fito, Sahaira ta bata wata doguwar riga yar kanti mai pink jiki. Aiko ta amshe ta kamar dan ita aka yi rigar. Zama Sahaira ta yi a bakin gadon, tana zama ta ɗauko wata hula turban ta ɗaura mata har da shafa mata foda. Nan da nan sai ga Bintalo ta fito ras da ita. Sahaira ta ce ƙanwata, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Aiko in ta ganki yanzu ba za ta gane ki ba. Ta yi dariya ta ce na gode yaya ta, ke ma ki je ki yi wankan. Sahaira ta bashi baki jin an ce mata yaya. Su Sahaira son girma. Ita ma wankan ta shiga ta fito ta shirya cikin irin rigar da ta sa Bintalo, amma ta tafi ta Bintalo kuma pink. Riko hannun Bintalo ta ce ƙanwata, kin san me zaki dinga kira na da shi? Girgiza kai ta yi alamar a'a. Zahaira ta murmusa ta ce adda. Bintalo ta maimaita adda. To me hakan yake nufi? Dariya ta ce ina nufin yaya da Fulatanci. Baki ji ina kiran yaya da hammana ba? Ta ce i. Lumshe ido ta yi ta ce to shi ma yana nufin yaya namiji. Gyada kai ta yi ta ce adda kuma Fulani ne.
Sai da ta murza hannunta ta ce, "Mama ce Bafulatana, amma da mu Bahaushe ne." Murmushi Bintalo ta yi kafin ta ɗora wata maganar wayar Sahira ƙirar iPhone ta yi ringing. Ganin sunan mama ne yasa ta yi saurin ɗauka, tana kara a kunne mama ta ce, "Kin je kin sa yarinya a gaba da surutu ko aya ku fito ku ci abinci." Tana kai ƙarshe ta katse wayar. Riƙo hannun Bintalo ta yi suka sauko dining area suka nufa. A nan suka iske mama da Faruk sai ɗura abinci ake yi. Da ƙyar baya son ci. Suna zama Sahira ta kalle su ta ce, "Sarkin rashin son abinci. Ai gwara a fara saba mishi wallahi, dama baban shi ne ya ɗaure gindin siya mishi abincin gwangwani." Mama ta ce, "Barin da shi zai saba ne dai na bashi fireso zan yi. In ya ji uwar bari ya ci wannan." Ai ita dai Bintalo kallon su take kawai. Sahira ta juyo ta ce, "Au, na bar ƴar ƙanwata da yunwa, bari na zuba miki abinci." Mai miƙewa ta yi ta yi serving ɗinta da ɗan kuskus ne ya ji naman kaza. Cika mata plate ta yi ta tura mata gabanta. "Ƙanwata, maza ki cinye, in baki goshi ba da ƙara miki." Ta faɗa tana tsiyaya mata exotic a glass cup. Ta miƙa mata gabanta. A hankali ta soma cin abincin, tana kai lomar farko ta ji wani irin daɗi. A fili ta furta, "Wai tun da uwata ta haife ni ban taɓa cin abu mai daɗi irin wannan ba." Dariya suka yi, mama ta ce, "Har wannan taliyar ta inna?" Ta yi dariya. Bayan sun gama cin abincin ne suka yi shirin kwanciya. Ranar Faruk a wajen mama ya kwana don Sahira bata tashi yanzu ta samu Bintalo. Tun da suka hau gadon Bintalo ta kasa bacci, sai juye-juye take a lallausar katifar Sahira. Wadda ita Sahira suna gama waya da Samar bacci ya kwashe ta. Ita ma Bintalo tana ta tunanin ina har barci barawa ya kwashe ta. Asubar fara Sahira ta tashi, bayan ta yi alwala ta zo ta tashi Bintalo ta ce ta je ta yi alwala su yi sallar asuba. Budar bakin Bintalo sai cewa ta yi, "Adda, ai safiya ba ta yi ba." Zama ta kusa da ita ta ce, "Kanwa ta yi an kira sallah ko baki ji ba ne?" Ita ma tashi ta yi ta ce, "An mu a garinmu sai gari ya waye muke sallah idan mun tashi daga bacci, sai dai inda za ta aike ni ɗibo ruwa shine nake yi da wuri." Waro ido Sahira ta yi a zuciyarta ta ce, "Tab, akwai gyara ba." A fili kuma ta yi murmushi ta ce, "A kanwata, je ki yi alwala ki zo mu yi sallah, idan ya so mu yi magana an jima." Ba musu ta miƙe ta shiga ta yi alwala ta fito suka yi sallar tare. Duk da Sahira ta lura da sallar Bintalo kwata-kwata ba daidai take ta tafiya ba, dungurawa kawai take yi. Bayan sun idar ne Sahira ta ce su koma su kwanta, an jima sa tashi. Bintalo ta ce ita san bacci ya da sai dai ita ta kwanta. Haka Sahira ta biya mata suka zauna tsakiyar gado sai hira suke yi. Cikin hirar ne Sahira ta jefo wa Bintalo tambaya. "Ƙanwata, ni kam idan kika gama al'adar ki ya kike wankan tsarki?" "Yayin da ake yin wanka mana." "Ya ake yi? Faɗa min inji." "Da soso da sabulu zaki durja jikinki sosai. Bambancin shi da wanka kawai shi zaki sa sabulu ki wanke kanki, kin ji yadda ake yi." Rike baki Sahira ta yi tare da zaro idanuwanta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kina nufin haka kike yi a koda yaushe?" Ta kyaɗa mata kai alamar i. Riko hannuwanta ta yi duka biyun ta ce, "Bintalo, ba haka ake yi ba. Gaba ɗaya ma baki ɗauko hanyar da ake yin tsarki ba. Ina so yanzu ki kasa kunnen ki saurara ki ji yadda ake yi." "To adda, ina jin ki," ta faɗa tana ware idanu. "Farko abin da zaki bayan kin tabbatar al'adar ki ta ɗauke, zaki samu ruwa mai tsafta wanda kika san zaki iya shan shi." Bayani dai ta yi mata sosai akan wankan tsarki. "Na fahimta adda, na gode sosai da kulawarki." "In dai kin fahimta to faɗa min in ji." Aiko ta faɗa mata kamar yadda ta koya mata. "Fayil, maza tashi ki shiga toilet ki je ki yanzu, kin ji kanwata?" Ba musu ta miƙe ta shiga bayan ta yi wankan ta tsaf yadda Sahira ta koya mata. Ko da ta gama sai ta ɗora wanka na sabulu ta yi fes da ita. Tana fitowa Sahira ta kalle ta, ta ga har wani haske ta kara, ta ce, "Wow sis, kin ga yadda kika canza kuwa?" Sai murmushi ta karaso bakin gadon. Sahira ta ja ta gaban madubi ta zaunar da ita. Hand dryer ta dago ta busar mata da gashin kanta. Bayan ta gama mata ta ce, "Bara na bar miki haka, an jima zan kai ki salon a wanke kan sosai. Ki shafa mai, ga kayan nan cikin durowa, ki duba wanda zai miki sai ki sa. Ni ma bara na shiga wanka." Tana fada ta yi hanyar toilet. Ita kan Bintalo ta yi yanda Sahira ta faɗa mata. 10 daidai suka fito ɗakin mama suka nufa, suka iske ta ta yi wankan ta ita ma. Tana sa Faruk pampers. Bayan sun gaishe ta ne Sahira ta taɓa Faruk ta ce, "Lovely son, I miss you." Mama ta harare ta ce, "Bayan kin samu kanwa ai dole ki manta shi." Suka yi dariya. Maman na gama shirya shi suka nufi falo daga gaba ɗayansu. Bintalo ta ce, "Mama, kawo shi na riƙe shi." Ta komi ko mata Faruk suka nufi dining. Bayan sun gama breakfast mama ta ce wa Sahira, "Sahira, yaushe za ku fita da kanwar taki a yi mata siyayya ne?" "Da yau nake so mu je, amma yau so nake yi na kai ta salon, sannan mu je wajen Malam Munir mu yi maganar islamiyyar ta. Don na fi so ta fara zuwa islamiyya mama, akwai gyara sosai." Ta karasa maganar cikin harshen Turanci. "To ba komai, sai ku shirya ai ku je da wuri ko?" Ta amsa da to mama. Suna shirin tashi Abdul ya shigo da sallama, sai huci yake kamar kumurci. Sun talo na ganin shi a wannan yanayin ta yi saurin shigewa bayan Sahira ta ɓoye. "Subhanallah, son me ya bata maka rai? Kai da waye haka?" Mama ta tambaya cikin tashin hankali. Bai ce mata komai ba illa zuba mata jajayen idanuwansa da yi. Sahirar ta lura da Bintalo gaba ɗaya ganin Abdul ya sa ta bata a hayyacinta, ya sa ta ja ta suka nufi sama.
Dafa shi mama ta ce, "Sun me ya faru da kai? Ka faɗa min ko ma menene?" Wasu zafafan hawaye ne suka gangaro daga fuskar sa, idanuwansa sun kada sun yi jawur. Gamar garwashi, ganin hawaye a fuskar sa ne ya sa mama ta firgita sosai, don kuwa ta san wannan ba ƙaramin abu ne ya samu Abdul ba. Janyo shi ta yi suka zauna a kujera ɗaya, rarrashinsa ta hauyi kamar wani ƙaramin yaro. Da ƙyar ta samu ya fara dawowa cikin hayyacinsa. "Abdul, ka yi wa girman Allah ka faɗa min abin da yake damun ka, in dai ba so kake jini na ya hau ba. Tunda na ga hawaye a idanuwanka na san cewa ba ƙaramin abu ba ne ya faru da kai." Kallon ta ya ido cikin ido ya ce, "Mama, ki gafarce ni, na sa ki Rumaisa saki uku." Gabanta ne ya wani mugun faɗuwa, tashin hankali da firgita duk sun nuna a fuskarta. Sahira da take saukowa daga kan step ta ce, "Saki uku, Hamma?" Mama ko kasa magana ta, sai goge gumin da yake keto mata. Har suwa Sahira ta zauna tana faɗin, "Hamma, me ya zafi haka har ta kai ga kayi mata saki uku?" Duka yayi gaban mama ya ce, "Mama, ki gafarce ni, na yanke hukunci ba tare da neman shawarar ki ba. Mama, Rumaisa ta cuce ni, ta ci amana ta, ashe har yanzu bata rabu da wannan saurayin nata ba. Jiya bayan mun yi sallama da ita zan tafi night duty. Ina zuwa sai abokina ya karɓe ni ya ce zai yi night, ni kuma na yi morning saboda yana so ya je gida. Bayan na dawo gida ina shiga ɗakin ta, tun daga ƙofa na fara jiyo dariya. Ina shiga na ganin saman gado suna aikata alfasha wanda ko ni mijinta ba ta yarda na yi yanda na ga ta bar wa wani ɗan iska yana abin da ya ga dama da ita." Kuka ne ya ci ƙarfin shi, wanda su ma kukan suke dan ba ƙaramin tausayi ya ba su ba. "Mama, ba zan taɓa yafe wa Rumaisa ba, wanda ya ce na yafe mata ma ba zan yafe mishi ba. Saboda bakar zuciya irin ta, duk irin wulakanci da rashin mutuncin da take min nake yin banza da ita. Ni kaina ba san ta nake ba, aka haɗa auren mu ne haƙuri na fi maganar ki mama. Dan me ita ba za ta yi haƙuri ba sai da ta aikata min abin da na fi tsana na fi mata a rayuwata? Wasan tun yaushe suke abin su, kila ma Faruk ba ɗana ba ne." Ya sake rushewa da kuka yana buga kanshi da center table. Sahaira ta yi saurin riƙe shi tana, "A'a Hamma, kar ka ce haka har zuciyata ta sa ka aibata ɗanka na cikinka. Faruk is your son, jininka ne Faruk, kowa ya kalle shi ya san kun haɗa jini. Ka kwantar da hankalinka ka kuma gode wa Allah da ya yi gaggawar sanar da kai wannan abu. Ba na so na ganka cikin wannan yanayin hammana. Kai fa soja ne, ta ya mutane za su so su ga hawaye a idan soja, bare kuma kanwar soja?" Dagowa ya rungume ta suka sake sakin wani kuka mai cin rai. Suna cikin haka wayar mama ta fara kuka, aka yi mata agaji. Share hawayenta ta yi ta ɗauka, da sallama aka amsa daga ɗayan ɓangaren. Mahaifiyar Rumaisa ce, ita ma cikin kuka ta ce, "Hajiya Amina, yanzu abin da Abdul zai yi mana kenan, ya kama min yarinya da duka har ya karya mata ƙashin baya. Duk wannan bai ishe shi ba ya ƙara mata da saki uku. Inna lillahi, karaya kuma. Kuna ina yanzu?" "Muna asibiti." "To ga munan zuwa." Duk ta kashe wayar. Kallon su ta yi wanda su ma ido suka zuba mata tun da ta fara wayar. "Abdul, ashe har da duka ka yi wa Rumaisa, gashi yanzu ka ja min kashin bayan ta ya karye." "Kashin baya kawai? Ai ni so na yi na kashe su dukan su, na raba su da duniya kafin su su kashe ni." "Me kake nufi Abdul? Kana nufin ita da saurayin ka haɗa kaza ne? Me yake damun ka ne?" Shiru ya bai ce komai ba, dan shi gani yake ma bai yi musu komai ba a haka. Mama ce ta sake magana ta ce, "Ai sai ku tashi mu tafi asibitin mu ga halin da suke ciki." "Mama, babu inda za mu je, ko mai Hamma yayi masa yayi daidai. Ni wallahi da ni ce harbe su zan yi, don haka ta mutu ma wallahi ba inda za mu." "To shikenan, ni bari na je, koma mai aini na jawo tun da ni ce na haɗa." Tana rufe baki ta yi sama ta ɗauki mayafi ta fito, direba ya ja ta suka asibiti. Su koko a jikinsu, Sahaira sai rarrashin ɗan uwanta take. Tana zuwa ta iska Rumaisa an shiga da ita za a yi mata aiki. Ummansa ta samu ta yi mata bayanin duk yadda Abdul ya faɗa mata, ta yi salati ta sanar da Ubangiji. Yanzu dama abin da Rumaisa ta aikata har ina masifar Abdul bai mana adalci ba. Yanzu yaron da ya haɗa ya yi masa duka, ashe wannan tsinannen saurayin da nake raba ta da shi ne, a zato na ma yaron gidan ne. Asma'u da ke gefe ta ce, "Ai umma, na san wallahi an Rumaisa ba ƙaramin abu ta yi wa Uncle Abdul ba." Nan da nan umma ta shiga ba wa mamar haƙuri cikin borin kunya. Ko da mahaifinsu Rumaisa ya ji labarin abin da za a ta ce ba shi ba ita. Ko ta fito daga asibitin ta je da samu wani uban amma ba shi ba. Babu yanda maman bata yi da shi ba, amma san yake haƙura ya ce ai ita ba yar goyo ba ce, haka mahaifiyarta ta sha kuka da ita da kannanta. Sai bayan da aka fito da ita mama ta yi sallama da su ta koma gida. Su kuwa tunda mama ta fita suka dinga jimamin abin. Sahaira ta ce, "Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi, ni dama abin ta ya ishe ni, ta cika taurin kai kamar shaidaniya." Abdul ya saurin cewa, "Ai ba kama ba ne, shaidaniya ce. Bari na je na hada maka breakfast, na san babu abin da kace." "Okay sis, ina Faruk ne, ko bai tashi ba?" "La, suna sama shi da Bintalo, bari na kira su." Ta faɗa tana yin hanyar sama. Samun su tai suna ta wasa, ta goya Faruk tana ta yi mishi doki, shi kuma sai dariya yake. Ta yi murmushi ta ce, "Kanwata ta manta da ni ko?" "A'a, da kin ga kuka da ya fara shine nake mishi wasa." Ta yi murmushi ta miƙa hannu za ta ɗauke shi maki kafaɗa ta ce, "In yi bai kai ma ka yi sabuwar anta ko? To mu je falo, daɗin kana son ganin ka." Bintalo ta ce, "Yaro na, ku je ku dawo sai mu ci gaba kaji." Ya makala hannu. Sahaira ta ce, "Ai har da ke za mu je, to ba za ki gaida hamman ki ba ne?" Ta sun koyar da kai ta yi shiru. Dafa da ta yi ta ce, "Look Bintalo, dan Allah ki daina tsoron hamma.
In dai ba so kike mu yi faɗa ba, ki saki jikinki, yayanki ne, babu abin da zai yi miki. Ganin yadda take maganar da gaske sa ta ce, to Adda Sahira, na daina. Kafin nan suka nufi falon Bantalo ɗauke da Faruk. Sahira kicin ta wuce ta ce su yi gaba za ta zo. Cikin faɗuwar gaba ta yi sallama ya amsa. Dan shi har ga Allah ba gane ta yayi ba. Har gasa ta tsuguna ta gaida shi ya amsa, ta ijiye Faruk ya tafi da gudu wajen shi. Shi kuma a zuciyar shi ce, Sahira sarkin mutane, wannan kuma kowa ce ce, to ina ruwanka? Shigowa ta yi ɗauke da teacup da plate, ta ciko shi da kubzin gefen kuma sas ɗin kwai ce. Zama ta ta ijiye mishi kan santa tabal ɗin. Kamar wanda yake jira ta ijiye, yayi saurin ɗaukar tea ɗin ya kai a baki. Amma kaga Bintalo har ta fara sabawa da mu ko? Kwarewa ya da tea ɗin da ya kurɓa ya fara tarihin ta ambata Bintalo, sannan ta ringa yi mishi yana lafa ya ce, Bintalo fa kika ce? Wace Bintalo kuma? Kallon shi ta yi cikin mamaki ta ce, Bintalo ta inna wacce muka ɗauko jiya.
Kallon ta ya sake yi. Ita kuma duk ta takura jikinta. Sahaira ta ce, ƙanwata, matso nan ya ganki sosai, kila bai gane ki wata fata tana nuna mata kusa da ita. Ba musu ta miƙe a sanye ta zauna kusa da Sahira. Tunda ta miƙe kura mata ido, a zuciyarsa ya ce, dama haka wannan yarinyar take. Gaskiya dole yan ƙauyen su dinga harinta. Omo C sharp to malam ya dai. Maganar da Sahira ta yi ne ya dawo da shi daga tunanin da ya tafi. Hamma, yanzu ka gane ta aiko? Cikin sauran bakin da ba nashi bai ce, ina ganta, ina inna? Tana gida, Bintalo ta faɗa. Suna cikin hirar su mama ta shigo. Ya zauna ta kwashe yadda suka yi da mahaifan Rumaisa ta faɗa musu suka yi, Allah ya kyauta. Shiryawa suka yi tsab, direba ya ɗauke su a ƙofar wata islamiyya suka tsaya mai suna Darul Qur'an. Shiga suka yi, ita dai Bintalo bin Sahira kawai take. Wani ofis suka shiga, malamin bayan sun gaisa ne Sahira ta gabatar mishi da Bintalo. Ta ce kanwar ta ce daga ƙauye take, tana sa a fara koya mata karatu daga farko kuma a bi mata komai a sani yadda za ta yi saurin fahimta. Ya tabbatar mata da ba komai, za su yi iya bakin ƙoƙari. Nan ta biya kuɗin komai suka tafi akan washe gari za ta fara zuwa. Bayan sun bar islamiyar, wajen anta ta je mai salon ta gyara mata gashin kanta. Da kirbin talo ta da ta shiga diraya dan abin tsoro ya bata. Suna gama da salon, ganin dare bai yi musu ba ya sa su haida ta ce da direba ya wuce da su boutique. Hakan kuwa aka yi, suka je ta zaɓo wa Bintalo kaya kala-kala masu kyau, har da takalma da jakar kuna. Kayan sun gama sun fito. Kusa da boutique din akwai wani shago sai da wayoyi, suka shiga ta siya iPhone 7 suka yi gaba sai gida. Son ka yi haƙuri. Duk wannan abu ne ce sila da ban haɗa auren nan ba, duk da haka bata faru ba.
Haba mama, ya yake faɗin abin da Allah ne ya kaddara shi? Ko da a ce ni da Rumaisa auren soyayya muka, idan Allah ya yi hakan za ta faru sai ta faru. Sai dai mu yi addu'ar Allah ya kiyaye gaba. Ni babu abin da na fi ji ma yanzu irin Faruk, ta ya zai taso ya ji labarin abin da mahaifiyar shi ta aikata? Dan yanzu zancen duniya baya buya, ya faɗa yana shafa kan Faruk. Haka ne, Allah ya musanya maka da mafi alkhairi, ya ba Faruk uwa ta gari wacce za ta kula da shi tsakani da Allah babu cutarwa. Ya amsa da amin. Sallamar su Bintalo ne ta tsayar musu da hirar. Faruk na ganin sai ya tafi da gudu ya runguma Bintalo yana, momi oyoyo. Gaba ɗayan su mamaki ne ya cika su. Abdul ne ya kasa daurewa ya ce, momi. Mama, ya shahara nan ya santa har yake ce mata momi? Ni ma dai abin da nake son tambaya kenan, kuma shi ba sabawa yayi da Rumaisa ba, bare a ce ko kamata yi mishi da ita. Bintalo ta iya jan yara a jiki tunda ko kaga haka, kuma shi yaro yana son wanda zai ja shi a jiki, musamman ya biye mashi su yi ta wasa. Sahaira ta faɗa suna shigowa cikin falon. Waje suka samu suka zauna, Bintalo ta ɗaura Faruk a cinyarta. Mama, ai dan zaman da kanwata suka yi da Faruk ɗazu shine yasa har suka fara sabawa. Dan doki ta dinga yi mishi yana ta jin daɗi. Gaba ɗayansu sun ji daɗin abin da Sahaira ta faɗa, musamman Abdul da yake so ya ga ana kular mishi da ɗansa, ya ce, ashe dai yar gidan inna ta iya reno haka. Ya faɗa yana kallon ta, ta ɗago suka haɗa ido, ta yi sauran kawar da kai tana murmushi.
Dan Sahira ta cire mata tsoron shi yanzu ba kamar da ba. Mama ta jawo ta tace, "Yata, ina so ki saki jikinki sosai da mu, tunda har Allah ya sa jinin ku ya haɗu da Faruk, da gawai kin zama momin shi kamar yadda ya faɗa, tunda dama yaron yana maraicin uwa duk da ba rasuwa ta yi ba." Gaban Abdul ne ya mummunar faɗuwa da ya ji ta ce ta zama momin shi. Ta jawo hannun Faruk ta haɗa da na Bintalo. Ta ce, ga Faruk nan amana, daga yau zai ci gaba da zama a ƙarƙashin kulawarki. Da yake Bintalo Allah bai yi mata duhun kai ba, ta ce, na gode mama da wannan kyautar da kika yi min, insha Allah zan kula da ɗana fiye da yadda zan kula da kaina. Na gode iyata, Allah ya yi miki albarka. Haba mama, me na godiya kuma, ai kun wuce haka a wajena. Abin da kuka yi min ni da kakata kun fargaban haka. Fata na Allah ya ba mu haƙurin zama da juna. Dukansu suka amsa da amin. Sahira ta yi musu bayanin yadda suka yi da malam, ta kuma nuna musu siyayyar da ta yi wa Bintalo. Sun ji daɗi yadda Sahira take ta ɗawainiya da Bintalo. Sai da suka ci abinci sannan suka nufi ɗaki suka yi sallah. Sannan Sahira ta zauna ta haɗa wayar da ta siya wa Bintalo ta sa a caji. Wanka Bintalo ta yi wa Faruk, ta shirya shi ta kwantar da shi akan gado, ita ma ta shiga ta yi wankan. Ta fito ta shirya cikin doguwar rigar barci, duk abin da take Sahira tana sane da ita. Cikin sha'awa cikin ranta ta ce, sai ka ce dama ta saba da raino. Washe gari da sassafe Abdul da Mama suka yi shirin tafiya garin Birwa domin bikin buɗe makaranta. An yi taro lafiya, manyan mutane da dama sun hallara, don har da shugabanni. Abdul ya samu kyaututtuka da dama na yabo da irin ƙoƙarin da ya yi.
Bayan an gama taro, inna ma ta gama sallama da mutanen gari suka nufi Abuja. Tana ta ɗaukin yau za ta ga Bintalo. Tun bayan tafiyar su maman Bintalo ta shirya yaronta, ta bashi abinci ya ci sosai ya ci, tana bashi suna wasa, ta biye mashi ita ma kamar yarinya karama. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.